Ba ni da zaɓi, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Na ga ai ta faɗi gaskiya ne, sanin gaskiyar ta faɗa ya saka na goya mata baya, har ma na furta na yafe. Ai don kar na takura ka ne, na jima da sanin ba abin da za ka nema. Ko ba wannan wacce ta shigo a baya da wacce aka tarar ai ba ɗaya ba ne. Riƙon mace biyu ma ai sai a hankali. Ni na ce na yafe, ba da nufin cin fuska ko wani abin ba. Na bar mata kwanakin da nawa da nata ta haɗe. Tun da ta furta kalmar Alawiyya gaskiya ta faɗa na maganar ita ba budurwa ba ce ya daina fahimtar yarenta, hankalinsa ya gama tashi. Shi kam ya jima da sakawa ransa hakan, amma a yanzu da ta furta masa sai ya ji duk duniya ba shi da wani farin ciki. Duk hasken fuskar Wujudani sai ta dawo masa baƙiƙƙirin a idanuwansa, ya ji numfashinsa na garwaya da tsananin ɓacin rai da muradin sanin wanda ta baiwa kanta, har take iƙirarin hakan, ba kunyar Allah ba tsoronsa. Taku biyu ya yi ya damƙi wuyanta da hijabin, hakan ya saka tawul ɗin faɗuwa daga ita sai hijabinta a jikinta, ya ja ta har jikin bangon ɗakin. Muryarsa ta canza don masifa ya ce, "Wujudani, uban wa kika yarda ya keta miki haddi har kike maimaita min? Ki faɗa min wane ɗan akuyan ne ya zo miki har kike maimaita cewar kin yafe? Wujudani, don me kika yi min haka? Don me kika zaɓi na rinƙa kwana ido biyu ina zubar da hawaye da girmana? Wujudani, fahimtar da kika yi ina miki matsanancin so bai ishe ki aya ba da za ki kiyaye furta wani ya taɓa zuwa wajen da aka halitto min? Ba kya tausayi na ne ke? Wujudani, na zo da niyyar na yi kissing ɗinki, kika zille min don me? Wanda kika yi hakan da shi shi ne kika fi so ko? Ya fi ni zama namiji ne? Wujudani, sai an biya ki ake taɓa jikinki ne ban sani ba?" Da hannu ɗaya ya riƙe ta amma ta kasa ƙwatar kanta, banda kakarin da take yi tana jujjuya idanuwanta, sai wani hawaye da ya ziraro mata na wahala. A ƙasan maƙoshinta take furta, "A'a, a'a." Jikinsa ne ya ji ya yi masa wani nauyi, hakan ya sa ya cika ta ya tafi loo ya kife nan kusan bed ɗinta, ya ɗora hannunsa biyu a kansa ya riƙe sosai idanuwansa a rintse. Wujudani da ta dawo hayyacinta ta nufo shi da sauri ta ɗago kansa, ta ɗora a jikinta tana rizgar kukan da ta rasa dalilin yinsa. A hankali take furta, "Ka tuna da hadisi wanda yake yi mana nunin zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Kar ka manta koyarwar addininka, wato zurfafa tunani da kuma ɗaukaka fushi ko ƙiyayya. Aladaini, ba ni da bakin da zan iya furta maka wata kalmar da za ka yarda da ni, amma ina so ko gobe za ka yi furucinka cikin ɓacin rai, ka tuna cewar ni ma mutum ce, musulma ce, ina da gatana. Sannan duk talaucinmu kuɗi ko wani abun ba zai saka na je na baiwa wani kaina ba. Na cire maka ƙaddara. Aladaini, kar ka yanke hukunci ba tare da ka san wace ce ni ba. Har yanzu sunana da gidanmu da yadda wasu mutanen ke fassara ni ka sani. Ka yi haƙuri. Kar ka saka wa kanka ciwon kai, sannan ka tayar da ciwon da ya jima bai tashi ba. Ka yi haƙuri, ko da ba ka son na zauna a gefenka ne a gidanka ne, sai na ƙara gaba. Da ya kasance ni mace ta biyu na yi imanin na fi kowacce mace son ka a duniya, zan yi sanadin shigarka a ƙunci ko da yaushe. Ka yi haƙuri ka sanyaya zuciyarka Aladaini. A yau yau a yanzun nan zan bar maka gidanka, sannan zan je na sanar wa Abba ni ce nan na nemi hakan ba laifinka ba ne, Aladaini, domin ka sani shi mutum idan ana son sa farin cikinsa ake nema masa, duk sauran su biyo baya ne." Duk abin da take faɗa Aladaini na sauraron ta, har lokacin da ta shiga yunƙurin tashi tana mai tabbatar masa za ta yi nesa da shi. Da sauri ya mayar da ita zaunen, ya ƙanƙame cinyoyinta ya cusa kansa a jikinta, ya kamo hannunta na hagu ya ɗora saitin zuciyarsa. Murya a shaƙe ya ce, "Kina jin yadda take buga min? Na jima ban ji emotion ɗin da yake motsa min ita ba. Kina jin ko yadda take duka? Kin gama zagaye ta. Ki zauna da ni, ki yi haƙuri ki kula da ni my Wujudani." Sai kawai hawaye ya shiga bin kuncinsa wani na bin wani. A haka ta janye ƙafafuwanta ta silale ƙasansa, ya ƙanƙame ta a jikinsa suna sakin ajiyar zuciya. Aladaini bai daina yarda cewar Wujudani a rufe take ba. Wannan kenan. Yau kwanan Wujudani 4 a gidan Aladaini, shaƙuwarsu ta yanzu ta zarce ta baya nesa ba kusa ba. Duk irin sa idon Alawiyya ta ɗan ɗaga, don ita ke ganin abin da ranta zai ɓaci, domin ko a falo babba Aladaini kan jawo Wujudani a doguwar kujera idan yana kwance, ta hau kusansa sosai ta ɗora kanta a ƙirjinsa, yana shaƙar ƙamshin turarenta yana ɗan shafa hannayenta da suke tamkar fatar mage, wani irin santsi da taushi, hakan na saka su su duka a wani mugun yanayi.
Wanda nan da nan idanuwansa za su canza launi duk yanayin jikinsa ya tona shi ta hanyar nuna buƙatarsa. Ita ma takan fara miƙa wacce ta kasa gane ko ta mece ce, jikinta ya mutan mata, ta fara hamma bayan ba bacci take ji ba, ba kuma yunwa ba, amma ko kiss a baki bai taɓa zuwa nema ba don yana cike da fargaba. Yana ganin su duka sun fara alamar buƙatuwa yakan yi dabarar ko ɗaga waya ko ya fice da nufin yana zuwa, har sai ya ɗan fara natsuwa kafin ya waiwaye ta. Yau ta kama Lahadi, Wajidani ta gama kimtsa kayanta da ta wanke abinta da hannunta, ba ta saka a mashin ba, ta ɗaura towel ta yi wankanta ta fito ta yi sallar azahar. Ta miƙe ta cire hijabin ta kwanta da 'yar doguwar rigarta ta bacci ruwan pink, tana tunanin ko Aladaini ya dawo daga fitar da ya je wajen gaisuwar rasuwar da aka yi a unguwar. Bacci ne ya ɗan fara ɗaukar ta, wanda ta yi juyi sai jin ta ta yi a jikin mutum. Ta buɗe idanuwanta da sauri sai ta ga Aladaini ne ya kwanta a gefenta. Shigar jikinta ta ɗan bi da kallo, ta yi ƙanana sosai, domin gaba ɗaya cinyoyinta a waje suke, amma sai ta ja bargo cikin dabara a tunaninta bai ankara da ita ba ta ɗan rufe har daidai ƙugunta. A hankali ta furta, "Har ka dawo?" Aladaini ya gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Har na yi wanka, ina missing ɗinki." Ta yi murmushi, wai ga ta ga shi yana faɗin ya yi missing ɗinta. Jin ya jawo ta ƙirjinsa ne ya saka ta fahimci rungumar ce ake buƙata, don haka sai ta saki jikinta a ƙirjinsa, don ta san ba abin da zai yi mata. Aladaini da ke da ɗan gajeren wando ya yi saurin rintse idanuwansa, jin yadda ake ɗan harba masa ana masa ɗul-ɗul-ɗul. Ya ɗan shafa bayan Wajidani sai ya ji har daidai inda pant ɗinta ya tsaya, domin rigar nan ce mai shafan santsi wacce ido na iya ganin abin da ta ɓoye, haka ma hannu na iya ji idan ya laluba. Da sauri ya maido hannun nasa wajen gashin kanta yana ɗan shafawa, yana sunsunawa, yana matuƙar mamakin yadda a kodayaushe ya raɓo jikin Wajidani sai ya ji tamkar ya suma da buƙatuwa, ko don tana sabuwa a wajensa ne ko me? Igiyar yake ji ta taurara, bakinta na ambaliyar amai mai haske, wanda yake ƙara tabbatar da lafiyarta da buƙatar aikata aiki. Numfashinsa ya fara fitarwa da sauri. Wajidani da ke kwance daidai zuciyarsa ta ɗago da sauri, tana kallonsa ta ce, "Yaya ba ka da lafiya ne? Sometimes sai na ji bugun zuciyarka ya tsananta, bayan da farko ba haka kake ba." Idanuwansa ya rintse da wata kunya da ta kama shi, sanin dai duk yarinyar da ta san namiji ƙarshen sani za ta fahimci halin da yake ciki, amma sai Wajidani ta rinƙa raina masa wayo ta hanyar yi masa tambayoyi, kamar wacce ba abin da ta sani. Mayar da ita ya yi ƙirjinsa ya rungume, don ya kasa furta mata komai ɗin ma. A hankali jikinsa ya fara ɗaukar zafi, wanda ita da ke kwance a samansa ta fara jin hakan. Hannunta ta saka a jikinsa a hankali ta ɗaga rigar wajen cibiyarsa, ta ɗora hannunta da niyyar yin sama da hannun nata, don ta ji ko zazzaɓi ne ke shirin rufe shi, wanda hakan ya saka shi ɗan zabura bai san lokacin da a fili ya furta, "Wayyo Allahna" ba. Da sauri ta miƙe zaune ta ɗan ja bargon tana kallonsa, da tsoron kar a je ba shi da lafiyar ne, ta furta, "Ba ka da lafiya ne Yaya Aladaini?" Ba ta kai da ƙarasa tambayar ta ba ta ji gadan-gadan tamkar kura ya wawuri bakinta, ya yi masa riƙo tamkar marayan zaki, ya shiga tsotsa tamkar za a ƙwace masa. Yanda jikinsa ke rawa hannayensa na ƙoƙarin cire mata rigarta, numfashinsa na sauka a hancinta. Da sauri ta saka hannayenta biyu cikin mugun tsoro ta rirriƙe rigarta da yake ƙoƙarin cirewa. Ga shi bakinta a cikin nasa ta kasa fitar da kalamanta, hankalinta ya kai ƙololuwar tashi, tsoro ya bayyana a jikinta, bugun zuciyarta ya tsananta da tsananin tsoronsa, haka idanuwanta ke yawo suna ƙoƙarin sai sun shiga nasa, ko zai farka ya gane abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Tamkar a mafarki Wajidani ke kallon abin da ke shirin faruwa da ita, sai da ta lura cewar Aladaini ya daina gane yarenta hankalinta ya kai ƙololuwar tashi. A wannan lokacin ta gama raina ƙarfinta da ya fincike 'yar ɓintilar rigar jikinta, ya bar ta daga ita sai fan domin Wajidani akwai sarar zama ba bra. Wani kuka ne ya ƙwace mata, tun ƙarfinta jin hannayen Aladaini saman jikinta. Ido ta ƙwalalo a daidai wannan lokacin ya cika mata baki da yawu da bakinsa. Wannan waje da tun da aka halicce ta wani ɗan adam cikin jinsin mata da maza ba wanda ya taɓa ɗora hannunsa haka kai, har ma ya kai ga saka bakinsa sai a wannan rana. Zafi take ji sosai domin Aladaini ya masa murzar wacce ta saba ne ba wai sabon shiga ba. Zufa take kamar yadda yake zufa, duk ƙarfin AC ɗin ɗakin.
Jikinsa ɓari yake a yayin da jikin Wujudani ke da laushi da santsi, sai ya kasance ko'ina ma damƙe yake yana kai leɓensa yana bi da sakawa wajen albarka, daidai gwargwadon iyawarsa. Aladaini ya yi nisa ba ya jin kira. Wujudani kuka take tana yakushinsa, don ya farka ya cika ta hakan, tun bai kai ga aikata babban ba. A hankali ya kai bakinsa daidai kunnenta ya karanta addu'ar saduwa da iyali, ya danne jikinta yanda ba za ta iya ƙwatar kanta ba. Idanuwansa lumshe cike da masifar da ke taso masa na buƙatar a yau ya kasance da Wujudani, ko da kuwa sauran wanin ce. Soyayyar da yake yi mata ta zama kusa da ita, ya ci ƙarfin tunaninsa. Wani razanannen ihu ne Wujudani ta saki a daidai lokacin da ta ji baƙon al'amari na ƙoƙarin ratsa jikinta. Muryarta ne ya dishe, hannayenta duk suka mutu mata, ta kasa taɓuka komai sai kuka. Inda Aladaini ya fice a hayyacinsa ya shiga wujijjiga ta tamkar bai taɓa samun hakan ba, ko tamkar yana dambe da sa'ansa. Babu abin da bakinsa ke furtawa shi ɗin ma sai "Wayyo Mom, wayyo Wujudani, wayyo Jamal, wayyo Anwar." Ya ɗauki lokaci kafin ya samu natsuwa, hakan ya saka ya ƙanƙame jikin Wujudani wacce ta jima da sadaukarwar cewar yau mutuwa za ta yi, domin ta yi wa Aladaini gardama. Hakan ya saka ya karɓi haƙƙinsa da ƙarfi, wanda ƙarfin ba ɗaya ba, domin shi ya ɗauka rainin wayon ne za ta yi masa, sannan a matsayin wacce ta saba ya zo mata. Ita kuwa abin ya zo mata a bazata, sannan tsananin tsoron abin ya saka ta ƙoƙarin kokawar hanawa a kai mata. Ya kai minti 5 gefenta a yashe yana mai da numfashi. A hankali wani hawaye mai mugun ɗumi ya shiga yi wa fuskarsa zarya. A daidai wannan lokaci hadisi ya shiga dawo masa a kunnensa, tamkar wani mai karanto masa cewar zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya ne. Kasa ɗago da kansa ya yi, kasa kallon Wujudani ya yi. Wata irin kunyarta da wata irin tsananin soyayyarta da ganin girmanta ne suka dabaibaye zuciyarsa. Kunyar muhimmancinsa ne ta rufe idanuwansa. Kunyar iyayensa da na Wujudani ne suka nemi kasalantar da shi. A yau yana kunyar kansa da kansa. Kunyar ƙaninsa da ya yi zargin ko ya taɓa zuwar wa matarsa kafin ta zama mallakinsa ta kama shi. A hankali yake furta, "Astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka yafe min, ya Allah ka yafe min, ya Allah." Ɗan tari ne Wujudani ke yi na wahala, muryarta a shaƙe domin ga sanyin AC ga kukan da ta ci, hakan ya haddasa mata mura. Nan da nan jikinta ya ɗauki zafi domin ba ta taɓa shan wahalar da ta sha a yau ba. Da sauri ya miƙe ya suturta jikinsa ya dawo ya miƙa hannunsa cike da tausayin Wujudani, ganin yadda duk jikinta ya yi jajir, ba a ma maganar fuskarta, wacce ta cakule ta kumbure mata. Kanta ya ɗago ya ɗora kan ƙafafuwansa, a hankali yake tattara gashin kanta yana haɗewa waje guda. Bai iya furta komai ba sai jikinsa ne ke iya nuna mata irin yadda ya yi nadama.